بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar da shirin mu na rayuwar iyali. Idan masu kallon mu suna biye da mu a satin da ya gabata, wato mun tattauna ne da Malam wato Muhammad Nasir Adam, limamin masallacin nan na Sheikh Ahmadu Tijjani da ke unguwar Kofar Mata, wanda ya amsa mana tambayoyi da kuma dogon bayani da sharhi kan yadda ya kamata zaman gidajenmu na aure su kasance. Wato maimakon a ce ya zama na kamar wata aljannar duniya, sai ya zama na cewar gidajen aurenmu yanzu ya zama na wajajen azaba tsakanin mace da miji da kuma 'ya'yayanta. Wanda kuma ko shakka babu wa mutane sun ji daɗin wannan shiri namu da ya gabata, wanda ya kasance kamar shimfiɗa, tunda shine kashi na farko a wannan zango namu na gabatar muku da shirye-shiryenmu. To yamma cikin yardar Allah, Allah ya sake sada mu da wato Malam Muhammad Nasir Adam, wanda da shi za mu ci gaba da gabatar muku da wannan fili namu na rayuwar iyali. Malam, barka da zuwa. Kamar yadda ne mana bayani cewar a makon da ya gabata malam ya tattauna ya mana bayani irin yadda kyakkyawar dangantaka ta kamata ta kasance tsakanin ma'aurata, wato miji da mata, wanda yake shine za a samu kyakkyawar rayuwa ingantacciya ta iyali wadda za ta kasance rayuwa mai alfahari, tunda yake muna koyi ne da sunna ta Muhammadu Rasulullah. Yau cikin yardar Ubangiji za mu so mu ji daga bakin malam matsayin mace a wajen mijinta, da kuma in lokaci ya yi matsayin miji a wajen matarsa, wato na kasancewarsu abokan juna, abokan shawara da juna, wanda yake kowa ya fita ya je aka ɓato masa rai, idan ya dawo wannan gida nashi, tunda nan ne wato muhallin shi, nan zai zo ya samu daula da za ta warkar masa da wancan ɓacin rai, ya zama na ma tamkar wato ranar Allah ya halicce shi, wato zuciyarsa fari tas. Ko ba haka ba, akara makalla?
Hajiya, abin da ya kamata kenan. Yan uwa masu kallon wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum. A gaskiya gidajen aure, kamar yadda kika faɗa, wasu madadin su zamanto gurin jin daɗi da samun kwanciyar hankali, to sun zama guraren firgici da samun tashin hankali da ma rashin sha'awar a shigo gidan. Hajiya, wasu gidajen wallahi sun zama yadda kika san shadda, sai lokacin da aka matsu kana za a je, ana gama buƙata wuf za a yi abice. To a gaskiya wannan tsari ya sha bamban da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shirya mana, ya kuma gaya mana, ko manzon sallallahu alaihi sallama ya aiwatar da shi a aikace. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Tabaraka wa Ta'ala abin da yake faɗa a nan gurin shine, yana daga cikin ayoyi na Allah ya halittar muku matanku daga kanku, ma'ana irinku ne. A litaskunu ilaiha, saboda ita matar ku natsu da ita. Kaga anan ya kamata mace ta san matsayinta. Litaskunu ilaiha, saboda ku samu natsuwa da ita matar. Mutumin da aka ce domin a samu natsuwa da shi, hajiya, ya kamata ya san matsayinsa. Misali, kamar a ce yaro, aikin ga babu inda in aka ɓata masa zai zo sai gidansu. Da ya an dake shi wani guri, zai zo gida da kuka. Babarsa ita za ta lallashe shi, ita za ta san me ya faru, ita za ta duba haɗarin abin da yake tare da shi ko rashin haɗarinsa, ita za ta san gwarmansa da wato rigimarsa, ta lallashi kayanta har wannan abu ya zo ya wuce. Na ɗaya kenan, hajiya. Na biyu, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya mawadda. Abinda ake cewa mawadda, Ta sha bamban da mahabba. Mahabba, soyayya, kamar wani abu ne wanda za ka iya ɗaukar matakin farko ko kuma wani abu wanda yake da muƙabili, ma'ana wanda yake da sakamako. Kamar misalin idan na ɗauki wannan abu na ba wannan mutum, zai so ni saboda na ba shi wannan. Idan na ƙwace wa mutum wani abu da ke wajensa, zai ƙi ni saboda na ƙware shi. Saboda kamar yadda manzo Allah ke cewa jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. Dan adam kullum an halicce shi akan son wanda ya kyautata masa da ƙin wanda ya munana masa. To mawadda kamar soyayya ce wacce take da danko, wacce ba ƙaramar soyayya ba ce, saboda ita dalilanta sun fi kafuwa. To ya sanya wannan mawaddar ƙauna ya junanku. Wannan shine abu na biyu da za mu tauna. Wa rahmatan, Allah ya sanya tausayi tsakaninku. A cikin wannan akwai aya ga mutanen da suke da tunani. Hajiya, wannan aya bai kamata mu ce a gurguje a kanta ba. Da farko, mace da aka ce litaskunu ilaiha, saboda ku natsu da ita, magana ce nan guda uku. Na farko, ɗan adam an halicce shi yana da wasu material, yana da wasu abubuwa da aka harhaɗa aka yi shi, yana da wasu abubuwa da yake buƙata kafin rayuwarsa ta zama normal, ta zama daidai.
Daidai, haka ne.
Misali hajiya, idan ɗan adam ya zo a gaji, to za ki same shi a rikici.
Ba shakka.
Idan ɗan adam yana jin yunwa, za ki same shi a rikici.
Haka ne.
Idan ɗan adam yana jin kishirwa, za ki same shi a rikici.
Sosai.
Idan ɗan adam yana da sha'awa, za ki same shi a rikici. To na uku, na huɗu, na biyar kai, idan an ɓata wa ɗan adam rai, za a same shi a rikici. Kin ga a nan tamfar ana gaya wa matar aure ta lura da waɗannan abubuwan guda biyar aƙalla. Idan mijinta ya shigo mata a rikici, ba ɗaukar laifi za ta yi ta ɗora wa kanta ba, abin da ke al'adar matan Hausawa.
Haka ne.
Miji yana shigowa yana kunkumbure kunkumbure, yana fushi, sai matarsa ta ɗauka ta ɗora a ka, ta ce ai da ita ake yi, in tsiya ce kuma ita wanda ya cito da ita miya ya sha. Ba za a tantance, sai gida birkice. Ba za a tantance ba hajiya, sai ki ga gida ya an rasa kansa da gindinsa, abubuwa su cakuɗe. To a nan hajiya, makon da ya wuce na yi ƙoƙarin in nuna wa mata haka, sai baki fahimce ni ba. Sai yake cewa malam, ai mata yanzu sun yi saranda. Wannan ababen, wannan kalma yawa da sauran rina aka ba, wannan abun mata su fahimce shi. Saboda ga abin da Allah yake faɗa, litaskunu ilaiha, saboda kai namiji ka natsu da ita. Kamar an bata wani assignment ne. To tun da ke ga aikin ki, miji ya natsu da ke. To sai ki duba da farko, mijin nan nawa a gajiye ya dawo, ya za ki maganin dawo da shi a hayyaci? Ki shirya masa guri mai natsuwa, kuma ki bi shi da zantutuka mai gida, yau ina ganin alama ka gaji wallahi, bari wanci. To da kan ya kafa, to sai fa a ji magana.
Sai a samu hanyar yin.
Sai a samu hanyar magana, sai a samu hanyar da yadda za a yi ya huta. Amma mutum ya shigo a gajiye, kin zo ke ma kina wani shan kunu, kina wani ɓata rai, shikenan koma me za a yi, a yi a gama, ba daidai ba ne. Mai gida, ajiya ajiya, kake kin tsir hanzari na da Allah. Misali ya shigo a gajiye, yaya mai sai ki jarraba, mai gida kai, amma dai ina ganin alamar ka gaji. Wallahi ba gajiya ba ce. To ina na ji ni da guri kaza kawai na ji. Kin ga an samu an tsallake nan. Anya ko mai gida yau ka ci abinci? Wallahi to ni dai da zan samu zan ci. Kin ga ta canka. Ko kuma a'a, mai gida, anya ko wani ba wani abu bai bata maka rai ba? Ni haka nake ganin ka, duk ba yadda na saba ganin ka ba wallahi. To ba wani ba ne man kaza kaza, mutane kaza. Kin ga ta samu inda za ta samu bakin zare. To a nan litaskunu ilaiha, zan baki hajiya idan akwai abin da ke son ki ce. Amma dai mace Ita ce ya kamata ta, saboda makon da ya wuce, Hajiya, na tunatar da mu cewa psychological, wato ilmi na ilmin nafs, wato ilimin sanin halayyar ɗan adam, su abin da suke cewa mace inda ta san kanta, misalin namiji duk girmansa wallahi kamar jariri ne a gurinta. Yo ai ba wanda zai iya zama da namiji ya shawo kan namiji ya rinjayi namiji irin mace. Babu gagararren namiji a wajen mace, sai dai doluwan mace wacce bata san wace ce ita ba, bata san me kan aikinta ba. Yanzu misalin, Hajiya, da Allah, namiji, sannan abin da nake so bayan wa'ancan ababe guda biyar, namiji daga cikin abin da yake so a wajen mace, a ce wannan mace tana da tsafta, Hajiya, wannan mace ta iya bakinta, ma'ana mace ce mai daɗin baki, wannan mace ta iya wato abinci, wannan mace ta iya shirya gida, sannan a ƙarshe wannan mace ta zamanto mace ce wacce ita ba da ƙafa ɗaya ta shigo gidan miji ba. Hajiya, akwai wata matsala fa ga matan Hausawa. I am sorry to say, ina fata a yi haƙuri, amma dole a faɗa.
Muke yi a gyara mana rayuwar Auren namu, saboda muna son ya zamana an ce mun zamana abokan juna, wanda yake miji ko ca kace da shi tashi ka fita, ya tafi aiki.
matan.
In ya tafi, duk inda yake hankalinsa yana gidansa, yana ofis ɗin ne amma hoto ne, yana ƙoƙarin ya dawo gida domin ya zo a kyautata masa, a tarereye shi kamar kwai.
To a nan, Hajiya, a matar Bahaushe, abin da yasa nake faɗar wannan, a gaskiya na ɗan yi yawo kuma na zazzaga ƙasashen duniya, kuma duk inda na je wallahi kaina yana kan yanayin tarbiyyar mutane da zamantakewarsu. Ni yanzu a dunkule abin da zan faɗa, a fahimta ta, matar Bahaushe ce kawai take shiga gidan miji da ƙafa ɗaya.
To malam, me yasa ka ce haka?
Yawwa, kullum Hajiya, matar Bahaushe ita ce wacce idan wani abu ya haɗa ta da mijinta, maimakon ta yi tunanin ya za ta yi ta warware wa kanta wannan matsala, ba za ta yi wannan tunanin ba. Babu abin da ke gabanta sai kawai ta nufi gidansu, ta ɗau zane ta tafi gidansu, wajen uwarta ko wajen ubanta.
An yi yaji.
An yaji. Ni ban ce sauran matan duniya ba sa yaji ba, amma ya kamata idan wani abu ya faru tsakaninki da mijinki, ki sama wa kanki agajin farko, agajin gaggawa, ki ga ya zan in shawo kan mutumin nan. Shin in ba shi haƙuri zan yi, ko kuma bayyana masa kuskure na zan yi, ko kuma lallasa su zan yi? Ya aka yi wannan abu ya faru? Kullum ɗan adam abu ne mai girma, in ka girmama shi sai ka ci riba da shi. Amma in ka ce za ka nuna wa ɗan adam tsiya-tsiya, to fa zuciyar da kake da ita baka, shi ma yana da irinta.
Sosai, sai gayyata.
Sai gayyata watsi. To saboda haka ni ina ganin a gaskiya ya kamata mata su rinka tunanin ya za su warware wa kansu matsala tsakaninsu da matansu, ya ma za a yi matsalar ba za ta samu ba. Yo ai misali yanzu, ɓataccen misali, sai kika samu rigima ke mace a gidan mijinki da mijinki, kawai sai kika ɗauki gyale sai kika tafi gidan uwarki. Dan Allah, baki ƙara wa uwarki nauyi ba? Kika san yadda ita take zaune da mijinta, kika san yadda take ƙoƙarin ta warware matsala tsakaninta da miji da uban naki. Aikin ga wannan ya kamata ki tunani. To in kika kai mata wannan, da me za ta ji? Shi ubanki da ya aurar da ke yana son ya ji shiru, kin je kin kai masa matsala, baki mai da agogon hannu agogo baya ba?
Haka ne. To malam, bari in nema mana alfarma.
To Hajiya.
Ni da yan uwana mata.
To Hajiya.
Wato shawara nake so ka ba mu ta yadda za mu shawo kan mazajen namu, ma'ana hanyoyin da za mu bi mu gyara, saboda mafi akasari, kamar yadda na gaya maka, saboda yawaitar makarantun islamiyya nan da aka samu mata suke zuwa, ba wai ina kare mata ba ne, suna bakin ƙoƙarin su su ga cewa sun daidaita rayuwar. Saboda idan ka duba ka ga magana da ake yi ana tarbiyya ta lalace, yara yan ganye, yan ƙwaya, yan wane ne, duk fa rashin kyakkyawan wato tsari ne na gida ya sa sakamakon hakan ya faru tsakanin mace da miji.
Haka ne. Haka ne. Wallahi haka ne, haka ne, haka ne.
In an samu wato rabuwar aure ko kuma batanci a cikin auren nan, sai yaran nan da kuka haifa su zama da cewa su ne wato victims na wannan rashin daɗi a cikin wannan gida.
Haka ne.
To a nan alal hakikanin gaskiya da akwai mazaje Da ko macen ta yi yunkurin ta nuna musu abubuwa cewar ga yadda ya kamata rayuwa ta kasance, gashi kaza, gashi kaza. To ka san halin mijin malam Bahaushe, sai ya fusato, wa'azi zaki mun ko ni zaki koya wa zaman duniya, waye kaza kaza. Still dai idan ba a samu da mai haƙuri ba, wacce take da ɗan kamar siyasa siyasa haka da za ta sake bin wata hanyar ta shawo kansa ba, sai ka ga cewa duk yunkurin da ka yi a nan ya ci tura. Saboda haka sai ka ce bari ka tattara ka rabu da shi. Shi yasa nake so in roƙa wa mata alfarma a shawarwari.
To a nan A nan Hajiya, akwai abin da yakan faru. Hajiya, ina so ki tuna da cewa babu mutumin da zai auri macen da baya so.
Haka ne.
Na ɗaya kenan. Na biyu, ko da aura wa mutum mace aka yi, ita wannan mace ita ya kamata ta sai wa kanta mutunci a wajen mijinta. Da zaran fa mace bata yadda ba, bata gansu da cewa aure gata ne a wajenta ba, da zaran mace fa tana tunanin gidan ubanta ko kuma uwarta, to fa ba za a taɓa samun zaman lafiya ba.
Haka ne.
Ya yar uwa musulma, ki tuna fa duk dukiyar ubanki babu uban da zai yi fatan a ce sai ya ɗauko abinci daga gidansa ya kai wa 'yarsa.
Haka ne.
Babu uban da zai yi fatan a ce sai ya yi sutura ya kai wa 'yarsa.
Haka ne.
To tun da kuwa ubanki duk dukiyarsa an ɗauke masa wannan nauyi, shine mai mijinki, shine mai ciyarwa, mai sutura, mai gurin zama, aikin ga ya cancanci mutuntawa. To a nan abin da yake faruwa Hajiya, mutum ne zai ga take-take tun farko ba a yi masa na mutunci ba. To idan ya riga ya abauce, to kafin a shawo kansa fa sai an yi da gaske. Amma tun da farko idan mace ana yi mata aure ta yi ƙoƙari ta yi karab ta samu haɗin kan mijinta, ta shiga zuciyar mijinta, to ai magana ta ƙare. Don maza Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa kamar yadda na tunatar da mu ɗazu, an saba wa ɗan adam son wanda ya kyautata masa da ƙin wanda ya munana masa.
Haka ne.
To kamar yadda kika faɗa, ya za a yi a shawo kan miji?
Shi ne magana.
Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya gaya, na taɓa ji ya faɗa a wani wa'azi da yake yi, ya ce har ƙasa ta naɗe, ma'ana har tashin kyama kenan, mace ba za ta samu zaman lafiya da mijinta ba sai in tana yin abubuwa biyar. Saboda haka zuwa wajen malaman tsibbo, zuwa wajen bokaye, zuwa wajen waye, wani shafe-shafen wasu magunguna. Kin sai yanzu akwai ana yaudaran mata, sai a ce wai ga mai mota ko menene, wasu abubuwa da suke amfani da su. To wannan ba za su taɓa zama dalilin jituwa tsakanin miji da mace ba, muddin ba abubuwa biyar ake ba. Abu na farko Hajiya, miji yana son mace mai tsafta, tsafta ta jiki da ta sutura da ta gurin zama. Hajiya, dan mai matar Bahaushe idan aka yi mata kaya take dinkimewa a akwatu ko a kwaba, ba za ta sa ba? Idan wasu gidajen Hajiya, wallahi idan yara suka ga mace ta yi wanka ta sa kaya masu kyau, sai su rinka murna za a tafi unguwa. Hajiya, dan me miji ransa ba zai ɓaci ba? Dan me wulaƙanta mace ba zai shiga ransa ba? Sannan dan me mace ba za ta ɗauka cewa ita ce mai gida ba, mai alhakin kula da gida ba, ta bar wannan kaya nan butsa, ta bar wannan kaya butsa? Ai idan ke ce kike gyara ɗakin mijinki, ya kamata immediately ki je ki gyara ɗakin mijinki, ki zo ki gyara ɗakin ki, duk inda wasu baki za su zo ki gyara ɗakin ki dai tsab tsab. Saboda akwai abin da Allah ya yi wa mace Hajiya, wanda yake aya ce mace. Ba na so in faɗi wannan maganar Hajiya, amma ya zama tila in faɗa. Abin da ya sa, Hajiya, wato asalin mace ƙwaya ɗaya ce, lalura ita ke sa a yi biyu ko uku ko huɗu har a yi kwarakwarai. Abin da malamai suka faɗa a nan suke cewa, ina zaton wasu lokaci zan sake dawowa da maganar, suke cewa mace ɗaya Allah ba zai gajiyar da ita ba wajen hidimar mijinta. Ma'ana duk aikace-aikace namiji ba za su gagari mace ba.
Kuma yanzu inda za ki tantauna da mata, wance e aiki ya maki yawa, bara a yi maki kishiya, sai ta ce ya kashe ni. Kin ga ba ta gaza ba kenan.
Haka ne.
To kin ga aiki ba zai aikace aikace na gida Allah ya hore wa mace ba za ta gaza ba. Hajiya, kin ji na ɗaya? Bai kamata ba mijinki ko yaya ya bata miki rai, ke ki gaya masa baka Magana mara kyau kada mace ta saba da ita.
magana ba.
Ko ma an maki ba daɗi, haƙure ki daure ki faɗi mai kyau ke. Akwai wani abin da mata ba sa lura da shi. Idan miji ba ya da haƙuri, matarsa tana haƙuri da shi, wallahi ya san tana haƙuri da shi.
Tabbas.
Saboda haka ga wannan wani matsayi ne, bai kamata shi ya faɗi marar daɗi ba, ke ki faɗi mai daɗi. Ai ba kullum zai faɗi marar daɗin ba. Saboda haka akwai buƙatar tsafta ta baki. Mace ta saba da tsaftar baki. A'a, ba abu ke ki saba an je an yi kai waye dan me, har ma abu ya kai wani bi, in ba asara in ba tsotsai ba, me zai sa in aure ka, me ka taɓa yi man? Ga su nan zantuttuka marasa daɗi waɗanda suke kawo rashin jituwa. Hajiya, ɗaya kenan. Na biyu, ɗan adam yana buƙatar taimako duk wadatarsa. Saboda haka za ki ga ni na zauna a wata ƙasar da matan ƙasar wallahi idan miji ya fi albasa sutura, wallahi su za su wanke masa. To kin ga wannan duk layi ne na taimako, saboda ɗan adam yana son taimako. To wannan a bashi kowane guri gwargwadon al'adarsa.
Al'adarsa, eh, haka.
Amma misali ai zai zama abun ban sha'awa duk yalwan mijinki, mai gida wannan safar taka bara in je in wanke ma ita, ko kuma hankicin nan naka bara in je in wanke, yan abubuwa ƙanana haka dai ki rinka kula da shi. In asawaki yake amfani da shi, mai gida asawakin ka fa ya kusa kariya, ko kuma makilin ɗin nan fa ya kusa kariya. Haka dai dan adam ya rinka jin cewa ke kina kula da shi, ki zamanto masa kamar wata yar aiki.
Caretaker.
Yawa, caretaker. To idan ma ba za ki girkin abincin ba kenan. Idan kuma za ki girkin abincin, ki kware ki masa abinci mai kyau mai daɗi wanda ba zai buƙaci ya ci abincin otal ba. Ai abin da yake jawowa, hajiya, gidajenmu galiban kike ganin mutane su je otal su ci abinci. To ka siyo kayayyakin abinci ka kawo gida, an maka abinci jagwab. Kuma hajiya, akwai abu ɗaya wanda matanmu ba sa ganewa. Ni a wajena ba magana ba ce mai kyau kawo kuɗin cefane. Kin san me yasa, hajiya? Ni fahimta ta, abinci kala-kala ne.
Haka ne.
Saboda haka ran da za a yi abinci iri kaza, mai gida yau kaza nake son zan yi, kuɗi kaza nake so ka ban. In ya bayar a yi wannan abun, in bai bayar ba, to mai gida tun ba a samu kaza ba, kaga sai in yi kaza kenan.
Eh, haka ne.
To matan Bahaushe ba ta son wannan. Kin san abin da take so? Kawai dai kullum kuɗin cefa ne ka ɗauka ka aje mata ka tafiyar ka. Shikenan ta ɗan tsakuri abin da ta ga za ta yi, ta yi jagwab-jagwab ɗin abincin, shikenan ta kawo maka. Shi kuma abin da ya rage, in asusu take, in ma me take yi, shikenan.
Ta zuba a ciki.
Yawwa, wannan magana ce ya kamata a fito da ita balo-balo. Ba daidai ba ne kawo kuɗin cefa ne. A'a, kaza nake son zan yi, kaza za ka ban, saboda abincin nan kala-kala ne. Wannan wata dabara ce wacce mijinki zai amince maki kuma ya saki jiki da ke.
A gaskiya ne.
To kin ga wannan layin taimako kenan. Saboda mace ta dafa abinci baya daga cikin sharaɗin aure sai mace ta dafa mutum abinci. Za a iya a shirya aure, shikenan ke mace matar mutum ce, amma akwai wanda zai dafa abinci gwargwadon matsayinsa, gwargwadon halinsa. To amma taimako dan Yana daɗi.
Yana da daɗi.
Na huɗu, hajiya, miji yana buƙatar mace ta dogara da shi kamar yadda sama ƙasa ta dogara da sama. Kin san dai babu inda ƙasa take sa ran ta samu ruwa in ba daga Sama ba.
sama ba.
To haka ake son mace in ta yi aure ta zamanto ita ba ta ba wani mutum, ba wai iyayenta ba, ba wai wani dan uwanta ba, cewa ita yan mai kuɗi ce ko ita yan wani kwamishina ce ko babanta mai matsayi kaza ne, saboda haka za ta rena. To to hajiya.
Mata Na ga shirin namu ya ɗauko kwarara yadda wato za a amfana a fahimci wato abubuwa yadda ya kamata, sai kuma gashi lokaci ya mana halin nasa. Amma masu kallon mu, ku bi mu bashi, insha Allah sati mai zuwa za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato inda malam yake mana bayani yadda dangantaka take tsakanin sama da ƙasa, wanda haka ake so tsakanin mace da miji ta kasance. Saboda haka a nan malam nake cewa madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Sai wani makon in Allah ya kai.
Mu za mu sake lalubo ka domin ɗorawa a inda muka tsaya.
Allah kai mu lafiya. Ce Allah ya kai mu lafiya.
Masu kallon mu, yadda wannan shiri namu na rayuwar iyali ya kasance kenan a wannan makon, da fatan an ji daɗin kasancewa da mu. A kasance tare da mu sati mai zuwa, insha Allah za mu dora a inda muka kwana da malam akan hanyoyi da muka nemi alfarma ya gaya mana ta yadda za mu yi mu mata mu gyara dangantaka tsakanin mu da mazajen mu domin samun ingantacce kuma rayuwa kyakkyawar rayuwa ta aure. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka, nake cewa a huta lafiya.
اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك.